Allah ya saka miki da alheri. Ba za ki gaya min kina da aure ba. Yanzu abin da kika min kin kyauta kenan. Kina da aure ke matau. To shi kenan, da an ce za a je kotu. A zo a fitar da ni gaban alƙali a ce ga ni na auri matar wani. Ina murna, ina farin ciki cewa baƙin cikin da nake na wata da watanni Allah ya kama ya yi min wannan baƙin cikin. Ashe shi ba haka ne. Shi ba haka ne. Shi kenan za a ce na auri matar wani, a fito a nuna ni. Shikenan, na gode. Na gode abin da kika saka min. Kin saka min da alheri. Allah ya saka da alheri. Wani irin ba zai yi ba. Ka yi ban gane. Ni fa na riga na biya kuɗin sadakin da Musa. Ko ba haka ba? Na biya kuɗin sadakinta lakada ba ajalan. Ko ba haka ba? Kaga zancen wani wai wani zance ma bai mata so ba. Yanzu dai zancen da ake shari'ar musulunci.
Ka san abin da nake so da kai? Duk wannan maganganun da zantattukan nan ba naka ba. Mu dai abin da muke buƙata kawai gaskiya muke buƙata a cikin wannan. Idan gaskiya ta tabbata shi kenan, babu wani abin da zai faru kuma sai dai nasara.
Gaskiya. Kuma kaga wannan zamanin zamani ne na shari'ar musulunci.
Shi ne magana.
Abu biyu ake buƙata gaskiya.
Kar ka damu, kar ka damu.
Alhamdulillah, kuma kuɗin ma.
Allah ya ba mu sa'a. Ba dai akwai kuɗi ba?
Aisha.
Rawaya zinari, rawaya zinari, rawaya zinari, rawaya zinari, rawaya zinari.
Musa ko sabon yayi ranar angwanci ce. Yau biki ne na kyawawa ana zuba nerori. Rawayar zinare ce mu kuma 'yan dangi ne. Ya kamata ku ce amin auren yayyo karko.
Amarsu ta ango ce muna shagalin gada.
Budiri mai budiri,
Mun sako sabon yayi ranar angwanci ce.
budiri mai budiri,
Yau biki ne na kyawawa ana zuba nerori.
budiri mai budiri,
Rawayar zinare ce mu kuma 'yan dangi.
budiri mai budiri.
Ya kamata ku ce amin auren yayyo karko.
Amarsu ta ango ce muna shagalin gaɗa, ina daɗa nuna ki taho mai hira. Idan mun yi aure za a kai miki gara. Na nuna bajinta ta yau ni na shaura, da ni da abar ƙauna mu mun yi dabara. Kina daɗa burge ni zukar ki ya ƙaura, soyayyar mu ba gaba yau babu harara. Lallai an yau taro ina iya kulle, ki bar rufe fuskar ki jiyo ki kallo na. Musa ko sabon yayi ranar angwanci ce.
Zata fuskar ki nake kallo, akwai ki da tsafta. Rana ta amarci ce, ki nuna bajinta, ki share hawaye na na samu nagarta. Ki bar rufe fuskar ki, ina iya kulle. Allahu ya tara mu rana ta bikin suna.
Yiriri ayyiriri,
Musa ko sabon yayi, ranar angwanci ce.
yiriri ayyiriri,
Yau biki ne na kyawawa, ana zuba nerori.
yiriri ayyiriri,
Rawayar zinare ce, mu kuma 'yan dangi ne.
yiriri ayyiriri.
Ya kamata ku ce amin, auren yayyo karko.
Amarsu ta ango ce muna shagalin gaɗa. Da ririya ririya ne nake maka hira. Matso ka ji ango na na zo da bishara. Ni zan yi biyayya gunka babu gadara. Zan share hawayenka na kau da larura. A ɗakin ka zan yanga na bi ka mujera. Aure da abin suna Allahu ya tsara. Zan ƙara mutuncinka ina iya kulle. Abin da nake roƙo ka gamsu da ƙanshi.
Budiri mai budiri,
Mun sako sabon yayi ranar angwanci ce.
budiri mai budiri,
Yau biki ne na kyawawa ana zuba nerori.
budiri mai budiri,
Rawayar zinare ce mu kuma 'yan dangi ne.
budiri mai budiri.
Ya kamata ku ce amin auren yayyo ƙarko.
Amar su ta ango ce.
Muna shagalin gaɗa.
Waka da Fatu. Me haɗan da Fatu? Tsakanin da Fatu sai dai sare-sare.
Wato barista, abin da nake so da kai shine kai duk wani ƙoƙarin ta kowane irin hali ka ga cewa ka kwato min matata. In kai min wannan fani ka gama.
To ai kai ka kwantar da hankalinka. All I know, ba wani big deal a wannan harkar. Na farko dai daman abu ne na kuɗi, kuma kana da cash ɗin nan. Sannan kuma ana magana abu na gaskiya, kuma kai da gaskiya ka. So kai kaga from all angle kai you are stable, baka da matsala akan wannan case.
Na san da wannan lauya, na san da wannan. Abin da nake so da kai gane shi ne abu ne fa mai ƙarfafan wahala irin kuma ni na ɗauko shi.
Na sani.
Don haka sai mun yi da gaske sosai.
Just don't worry, za mu yi da gaske kawai ni, trust me. Don't worry. Trust me, come on, haba.
Na san fan akan matan nan ta ne ko?
Trust me, you know me now.
Zan iya koma Biafra wallahi.
You're going nowhere. Wani biya fara za ka tafi, you are going nowhere. Take it easy, matarka is coming back. Trust me, don't worry.
Fatuhu yana ƙara Salim bisa yunƙurin ƙwace masa mata. Suna da masu kare su ne?
Ya mai shari'a, sunana Barista Aminu Yusuf daga Villa Park Chamber. Da farko dai ina so zan nuna wa wannan kotu da jama'a cewa wannan mata ta yi aure ne akan aure. Ma'ana idan aka ce mutum ya yi aure akan aure, abu ne da yakan iya janyo rikici. To saboda haka ina neman kotu ta hukunta wannan mata akan abin da ta aikata, mu kuma wanda muke kara a ba mu haƙƙi. Na gode ya mai shari'a.
My Lord, ina son kotu da jama'ar musulmi baki ɗaya su yi amfani da wannan damar ta adalci don a yi wa Samir adalci wanda nake karewa. Ya mai girma mai shari'a, ina son na yi amfani da wannan damar da a dubi Samir yadda yake. Mutum ne aƙili mai hankali mai tunani.
Wanda bai kusanci Lawisa ba sai da ya tabbatar da cewar ya gana da iyayenta sun ba ta damar su tsaya ya saurare ta a matsayin matar da yake nema da aure. Bai kuma zauna da ita ba sai da ya tabbatar ya ba ta sadakinta kamar yadda aya Alkur'ani ta yi umarni da duk wanda yake neman aure ya ba da sadaki ga wanda ake neman aure, ya bayar iyayenta suka karɓa. Na yi dogaro da wannan aya ne don alkali ya gamsu, mai girma mai shari'a, da cewar wannan magana Samir bai fare ta ba sai da izinin iyayen Lawisa. Wa atin nisa a sadaqatihin nahilatan zuwa ƙarshen aya. Ina son kotu ta bani dama dan na tambayoyi ko da ƙwaya biyu ne ga shi Fatihu wanda ya shigar da wannan ƙara, don mu samu gamsuwa da kuma kotu ta samu yadda za ta samu bakin zare wajen warware wannan matsala. Ya mai girma mai shari'a. Fatihu. Malam Fatihu, ina son ka gaya wa kotu mai alfarma kuma ka ji tsoron Allah wajen gaya mata. Tambayoyin da nake so in mata su ne: yaya aka yi har ka saki matarka kai wata 4 da kwana 28 ba ka gida? Ba tare da ka san halin da take ciki ba. Ka zo ka shigar da ƙara akan kana ƙararta akan wani ya auri matarka da aurenka akan ta. Kai baka da hankali ne? Ko kuwa a matsayinka na soja wanda yake sanye da kaki, kana ɗan shaye-shaye na zamani irin wanda wasu daga cikin sojoji suke yi?
Ani ban sake ta ba.
Ka ba mu amsa, eh ko a'a, kana shan giya ko ka taɓa sha ko sau ɗaya?
Jiya?
Giya.
Ni.
Eh ko a'a?
Eh, ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne haka muna aiki na sha.
Ya mai girma mai shari'a, wannan mun gamsu da cewar tabbas Fatihu ya sha giya ne yana cikin maye lokacin da ya saki matarsa. Ina son kotu ta yi amfani da wannan shaida da ya bayar da bakinsa ta yanke hukunci daidai da irin laifin da ya aikata. Na gode.
Ya mai shari'a, ina ganin cewa yanzu zamani ya zo ko kuma al'amura sun canja, wanda za a ga mutum da musulmi da wanda yake in uniform da su da suke aiki irin wannan, za a ga mutane suna shan giya, wanda wannan shan giyar zamani ne ya zo da haka ake aikatawa. Eh, ana yi, ba wai ba a yi ba. To yanzu amma mu ɗauka cewa idan ma giya ce ta sa shi ya wannan sakin, duk da dai ba a tabbatar ba ma da ya yi sakin ko bai yi ba. Saboda haka wannan ba hujja ba ce na shan giyarsa ko rashin shan giyarsa da za a kawo kotu. Ni dai zan so, ya mai shari'a, in kirawo Lawisa don ta zo ta faɗa da kanta cewa shin me ya faru a wannan lokacin. Lawisa, bismillah. Malama Lawisa, zan so ki gaya wa kotu yadda abin ya faru a ranar da kike cewa shi client nawa ya sake ki. Ko me ya faru a wannan ranar?
Eh, ni dai na san ranar ya fita tun da sassafe.
To gaskiya Alhaji, this is even the reason why na ce bara in taso da kaina in zo. Wato, it's hardly ka ga cewar soja ya zo neman aure. Amma ni saboda soyayya da nake yi da wannan yarinyar, ya ga ya dace domin in nuna cewar ni ɗin na hakikanin so na gaske nake mata. In ka kula ba uniform ne a jikina ba. Kuma ko a cikin sojojin in ka kula ai ina da mutunci. Kaga fasaje ne da ni. Bacin haka ga kuma tambarin 'yan aljanna. So kaga zan riƙe daughter ka kamar yadda kake ganin cewar ba za ta riƙu ba, to ni zan ba duk wani wanda yake ganin ba cewar ba zai yiwu ba kunya. Kuma ina so ‘yarka ta zamo cewa a cikin barrack ɗinmu. It will be good a ce ni with your daughter. Kai za mu haifi sons daughters masu kyau. Wallahi.
Eh, na ji, na ji. Ba wai ina nufin ba zan baka ita ba. Ka san yarinyar nan marainiya ce. Iyayenta sun rasu kuma amana take a gare ni. Ni tsoro na Allah, tsoro na soja. Ka san yanayin ku na sojoji. Kuma ka san ni in fact dai gaskiya ina saboda ni da soja ya kama ni gwara aljani ya kama ni.
Alhaji, let me cut you short. Wato abin da yake faruwa shine in har ai shi na san cewar da soja ai ya san so. Kuma soja ne yake shiga yake tsabu yake zama kamar peacemakers.
Da a ƙasa ne. Alhaji, na san cewar yarinyar nan ina son ta, kuma na san tana sona, kuma shi yasa ma har ka duba gani kullum a cikin kaki nake ami ne. Ba amma daga wannan shigar zaka san cewa zan riƙe yarka correct. Ba zan dismantling ɗinta ba, ba zan yi punishing ɗinta ba, kuma ba zan bata duk wani abu da ta san cewar it will come into.
Tunda har kai mun alƙawarin cewa za ka riƙe amana, ba wani abu. Ba abin da zai gagara, kuma alhamdulillah tunda kuna son junan ku, dama abin da ake so ya zama na cewar kun gina soyayya tsakaninku.
Insha Allah ba zan baka kunya.
To ni yanzu abin da za yi, bari in shiga daga ciki.
Ya gari?
Ki sauna abu. Wallahi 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 ubanki yana da kirki. Wallahi. Kai, you have a nice dad. Inda haka ake yin uba ko? Very simple. Na zauna muka hira, muka hira, muka hira, yi understanding dina.
Wato ka ji daɗin hira da shi.
Ah, sosai wallahi, ai ubanki yana da kirki.
Ka san irin su dama haka suke. To kaga kai ma sai ka riƙe amana. Tunda ka gani marainiya ce ban da iyaye. Ni a hannun su ba.
Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Ubangiji kuma ya sa wannan mutuwar da ya ita ce hutu a gare shi. Ki daina kuka.
Kuka dole ne in yi kuka.
Wato babu abin da mamaci yake so idan har lokacin sa irin a dinga yawan roƙa masa gafara da hailala ko ya samu rabauta a gurin Ubangijinmu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Yin wannan kukan na iya zama barazana a tare da shi a cikin kabari. Ka abinci, ka abinci. Ka abinci, ka abinci.
Wai kai wai kullum a haka zaka kare? Fi sabilillahi. So 10 zaka shigo min gidan nan a bige, kullum raina a ɓace. Gaskiya ba zai yiwu ba, ka canza takun gaskiya ba zan iya ba, na gaji. Na ma fara gaji a kai, na ma gaji duka ma na gaji. A kan me? Thank you. Kai na biyu. Kaka ƙara. Kai bari in gaya ma. Bari in gaya maka, idan allurar ka ce ta sojoji za ta gaya ma ƙarya. Na fi ka iya rashin mutunci. Idan allurar ka ce za ta tashi, ni sai na wasu tashi. Dan ni alluran da ke cikin jikina sun fi 100. Dan kaga ina ƙyale ka? A kan me? Kullum ka fita gidan nan da safe ba za ka dawo min gida ba sai tsakar dare, kuma ka dawo min a buge, tsabon wulaƙanci, ka zo ka min sharri, ka dake ni a kan me? Ka min sharri ka ce na fita yawon banza, ka min sharri ka ce ka zo gida baka same ni ba, in ka fita gidan kai dawowa kake yi.
You finish.
Ba finish ban yi finish ba, to bari in gaya maka, ni in na fita gidan ma maman ku nake, gidan Hajjiya nake zuwa, tun da nake fita in baka gidan nan Gidan Hajiyar ku nake zuwa, ba wai gidanmu nake zuwa. Ina so in gama wani abu guda ɗaya. Kar ka sake yi min irin haka.
Now, get out! Get out! Fita! Military discipline.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An yi asarar kuɗin tara. Yanzu Fatu, ka fita tun jiya da safe ba za ka dawo min gida ba sai ƙarfe 3 na rana, kuma ka tashi dawowa ka dawo min a buge, ka yi min adalci kenan.
Hey! Ba su kina ranar Na ce shine.
Ba
Kina
Fatu, ni ce fa. Ni ce.
Na ce ta ƙare.
Ni ce fa. Matarka ce fa.
Da na sike ki, na sike ki. Saki ne.
To dalilin ma dai wannan taban kenan na fuska.
A ka gamsu?
Eh, na gamsu ya mai shari'a.
Na gode. A sakamakon sauraron jawabai tare da tambayoyi daga bakunan mai kare wanda ya shigar da ƙara da kuma wanda yake kare wanda aka yi ƙara, wannan kotu ta ɗaga shari'ar har zuwa ranar 26 ga watan gobe idan Allah ya kai mu.
Amma abin da mamaki, ya za a ce haka ta faru? Ba wai ganin idonki ba, gaskiya a 'yan uwanki ko in ce 'yar uwarki bata kyauta ba. A yadda na san gidanku, na karanci inda gidanku suke ba da tarbiyya, gaskiya ita ta fita zakka. Sorry to say, abin da ta yi wa mijinta Salim da mahaifiyarsa ba a cikin tsarin tarbiyyar ya mace yake, kai ko namiji bai dace haka ba. Ki duba in ɗan talikin ne da ya kashe kuɗi aka yi biki aka cashe ya zubar da nerori saboda santa da yake, amma aka je gida ta ringa tata mara rashin mutunci.
A gaskiya ko ni na san bata kyauta ba. Because bawan Allah nan in ya fazo gurin tafira, in kaga irin hidiman da yake bani, ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bani. Dama ni na san za ta rina, saboda akwai ran da ya bani kyautan kuɗi ta yi dangwada ni akan kuɗin nan sai da ta targaɗa min kafa. Ko dan bana magana, amma dai ba komai. Ta riga ta yi. Ni dai godiya na ga Ubangiji guda ɗaya, har gobe Salim yana gani na da mutunci dan ya san ba laifi na ba ne.
Gaskiya ne. Yanzu dai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, sai dai mu addu'a Allah ya zaba mana mafi alheri da mu ɗin da ita da Salim ɗin. Sai ko magana ce da ni dai har yanzu ni ma dai Zan shiga da na'urar. Gaskiya sweetie, na gaji da wannan zagaye-zagayen. Yau na yi magana aure sai ki ce aiki na. Na bullo ta nan ki kauce, na yi ta can ki gauce. To ni dai yau gaskiya ya kamata in san matsayina, wai ko kuma ma shin wannan aiki ne da ya constitute din wadda take aikin ba za ta yi aure ba. Yau ni ina son a ga idan har ana so na.
Ka gane? Ba aure ne ba na so ba.
To.
Ka san ban taɓa faɗa maka ba. Ni police officer ce. Kuma I'm working undercover. You hardly see me with uniform. Shi yasa mutane ba su sani ba ko ni police ce ko ni ba police ba ce. So za ka iya auren police?
Sorry, kar ki ga wai na tsorata ko na yi mamaki, ba wai tsoro ne na ji ba. Kin san kin ga mutum yana tsoron ɗan sanda to bai da gaskiya. To ba wani gaskiya ce ba ni da ita ba, Allah ya sani. Amma ni mamaki ban taɓa tsammani ba. Gaskiya biki kama da wai police ba. Sorry to say, kin san mutanen mu ne a suke wa kallon wai kai dan sanda ne baka da gaskiya. Ni I don't believe. Wai za yi police officer, wai za kai dan kasuwa ne, wai za kai malamin makaranta ne, duk inda kake za ka iya yin rashin gaskiya idan kana so. Wasu ne dai suke bata wasu. An ce wake ɗaya shi ke bata gari, amma duk inda ake, in dai gaskiya ce za ka yi ta. Duk inda rayuwa take, kin san mutane ne an tare da.
Eh, ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya ne ratsawa a jiki na ke dubawa.
Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya ne ratsawa a jiki na kai dubawa. Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya ne ratsawa ku zo ku zo ku yi dubawa.
Na tako duk jama'a ai dole ne ai buɗawa, a gafara ga gwarzo na mazaje ku yi dubawa. Ga matakalar mulki can zan hau sai ku yi dubawa. Ka kalli zugar 'yan mata ni za su yi kamowa. Ni kwana yau takuna da ba za ta ina juyawa. Ka kalli shigar kyawu ga rawaya kai dubawa.
Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya mi ratsawa ku zo ku zo ku yi dubawa. Ni kuna yi malumi kan soyayya ka so mai son ka, zo ka janyo mai son ka, gani na zo ina nuna ka, ka tafi kai nisa ni kuma na zo ina ta kiran ka. Duk dare na daɗewa na san zuciya tana burin ka, kar ka tsallake soyayya ta ni ce nake kishin ka, ni nake ta jiran ka ya ka taho zo ka yau dubawa. Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya mi ratsawa ku zo ku zo ku yi dubawa. Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya mi ratsawa ku zo ku zo ku yi dubawa.
Rawaya na ratsa a tsakanin sauƙi yau dubawa. Rawaya na ratsawa don zuciya ta yau hutawa. Na sani kan soyayya ni da ke mun yi yau dacewa. Zan yi yau canjawa domin in samu in hutawa. Na san so wanda kin kai mini ba zai yau in yi mantawa. Lallai lallai mai ƙauna ta nake dubawa.
Ji kwalliyar 'yan mata kala-kala ga launi, rawaya mi ratsawa ku zo ku zo ku yi dubawa. Rawaya ni ma na ratsa ya ka zo ka yo dubawa. Rawaya ta masoya ta mini zagaye ka yo dubawa. Sasari ka sanya ya ka taho ka zo ka yo kuncewa. Babu kai yaya zan yi na yau hutawa. Kar ka manta alƙawari ni da kai
Sakamakon shaidu da na samu daga bakunan wanda ake ƙara da kuma wanda ya auri ko kuma wanda ya auri matar daga baya ko kuma shi wanda ya ƙaras. Bisa ga shaidu na furici da shaidu na tambayoyin ita mahaɗiyar ƙarar, wato ita Lawisa, wannan kotu ta gamsu da irin hukuncin da aka gabatar tun kafin wannan al'amari ya zo gaban kotu. Bisa me? Bisa dogaro da bayan kasancewar ya yi furucin ya sake ta, ta faɗa, shari'a ba ta da ikon da za ta amince da wannan zance nata. To amma kafin ya fita daga gidan yana halin mutum, ya ba ta wata takarda ko ta samu wata takarda wanda tsintar wannan takarda ita ta riskar da saki a tare da ita, ga kuma takarda na samu. Wannan shi ya tabbatar da Lawisa ba ta cikin hurumin auren shi a Fatuhu. Sannan shi ya tabbatar da inganci tare da sahihancin auren Lawisa da kuma Salim. Da haka a halin yanzu Lawisa matar Salim ce kuma ta barranta ga shi Fatu. Wannan shine hukuncin da kotu ta yanke.
Ai ni dama na gaya maka. Ai in dai da kuɗi kuma muna da gaskiya ba matsala. Allah ya sanya alheri.
Amin.
Hajiya, Allah ba da zaman lafiya. Allah ya ƙara kiyayewa kuma Allah ya ƙara kiyaye. Ya kamata in zo gida ko da yau da daddare ko?
Eh, a gaskiya
Eh, abin da ya kamata kenan.
ya kamata ka zo a yi buɗe baki da
Mu kuma ya zo zuwa jibi sai mu dina a gida.
Yawa to abin da zai sai na zo, sai na zo.
To shi kenan ma ya fi. Za a shirya ba yau.
Ki haƙuri. Lawisa, duk abubuwan da na yi miki, yau na ga ƙarshen irin wannan laifin. Don Allah, don Allah ki haƙuri. Duk da dai na san shari'a ta tabbatar min da cewa yau ke ba matata ba ce. To na gode Allah da ta kai mu ga hakan cewar kai laifi a zo kuma a hukunta ka. Don Allah ki haƙuri. Ki kuma riƙe mijinki Salim. Salim.
Babu komai. Na yafe maka. Kuma insha Allahu zan ci gaba ko kuma in ce za mu ci gaba da taya ka addu'a wannan shaye-shayen da kake ka daina.
Na daina, ki ma bar wannan zancen.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya.
Salim. Wato Allah ya baka rabo na mata wata a duk duniya ina ganin cewa mace ce mai kirki wadda ta san yadda za ta bi da mijinta. Don Allah ka riƙe ta. Don Allah ka wanke mata hawayen da na dinga zubar mata a lokacin da nake tare da ita.
Insha Allah, insha Allah. Wai ni in kamata tambaye ki. Wannan ɗan iskan Fatu yake ko faranta ko ya sunan shi ne da Allah. Wai ya ake maku haɗe shi ne?
Panadol kake.
A to ni na sani ma ya aka haɗe shi.
A ƙaddara.
Ta yi dole kaddara.
Wallahi ba dan dai ba a ɗora ma iyaye laifi ba in ce laifin tsohon ne.
Ke saurara manta ma da wannan ƙarci shi a gida. Ci ya wuce in kika juya nan ni na karɓe iskan nan taki ba na jin daɗi.
Ka ga ya ma kusa warkewa.
Kin san abin da za a yi albishirin ki. Abin da nake so da ke. Zan fitar da ke waje. Mu je waje a gyara ki a wannan abun a lafiya kanki aka ce wani ɓangare ne ma ba za ki gane ba. Wannan fati kowa ba na so ma ya sake ma tunanin ma ke ce. Dama wannan abin yake gani shi ke to daga yau ta ƙare. Sannan kuma ana gama na yi sabon gida daga nan sai dai a tada amarci.
Mun halarci wannan wuri ne domin mu taya dan uwanmu ainihin mallaka da Allah ya bashi na gida domin karuwar arziki ce. In mun duba, mallakar gida yana daga cikin hurumi ko na garkuwa ga rayuwar ɗan adam. In ba ku manta ba, Turawa ma sun faɗa, sun ce man cannot become man unless he has a own house. Saboda haka da wannan za mu ɗan bashi dama domin ya ɗan ce wani abu akan wannan bayani.
Gaskiya na ji daɗi yadda kuka taru, kowa nuna farin cikinsa. Kamar yadda masu magana suke faɗa, wato duk lokacin da namiji yake wato aikace aikace, to wadda take taimaka masa ta kusa da shi ita ce matarsa. So na yi matuƙar farin cikin haɗin kan da wato ainihin matata ta bani, kuma da yadda kuma kuka zo nan wajen, ina roƙon Allah yadda aka zo domin a yi min murnar buɗe gidana, ina fatan kowannenku shi ma ya samu, wanda kuma yake da shi Allah ya sake ƙara masa.
Amin.
To saboda haka yanzu ina
Yes! Don't move. If you move, I will get you down.
Fatahu, da Allah ka haƙuri, Fatahu, ka san ni fa.
Wanda ake tunanin mahaukaci ne, yau yana so ya nuna haukan nasa a fili. Ka ci nasara a cikin kotu, an yanke maka hukunci. Na kuma janye.
Kotu ta raba ni da kai.
Ba kotun Allah ba ce ai. A yau nake ganin cewar zan ɗauki hukuncin a hannuna. Zan kuma yanke maka hukunci daidai da laifinka.
Fatahu, ya haƙuri da
Kai! A cikin daƙiƙa 10, seconds 10 kenan da suka rage maka a cikin rayuwarka a yanzu. Ina so, dan zan kashe ka ne, ina so ka zaɓi abokin ganawarka a kabari. Wayannan wanda zaka zaɓa ina so ya zamo daga cikin mutane uku da ka fi so a cikin rayuwarka. Ko uwarka,
Fatu.
ko ɗanka, ko matarka. Idan har baka zaɓi wanda ka fi so a ciki ba domin ya raka ka domin kashe ku tare, to zan kashe ku, zan karar da ku gaba ɗaya. Ina jiran ka zaɓa.
Aka ce ka ba shi haƙuri.
Allah ki Allah ba sa son surutu sojoji.
Ba shi haƙuri.
Wallahi ni wannan gidan ne sai in baka ni kaina wallahi kotun da ta yanke abin nan ni kaina ba san raina ba wallahi.
Eh wallahi. Ranka ya daɗe.
Eh, kai ba mi magana yanke wannan abin da kai kotu ban ce ni kaina ba da san raina ba.
Kuma ranku ya daɗe. Ranku ya daɗe. To ya haƙuri. An ce ka ba shi haƙuri.
Kai haƙuri dan Allah. Ɗaya, biyu, fatu, uku.
Kun rabu da kai fa lafiya ku ba lafiya waya. Ba ka isa ba. Su ne.
Babu dokar da ta ba da daman mai kaki ya zo ya harassing ɗin civilian.
Babu doka.
Don haka you are under arrest.
An ce ka kama shi.
You have no right to come into my house and harass me anyhow.
Eh.
Wallahi baka isa ba.
Kuma muna faci.
Ko kai waye wallahi tallahi.
Ina ɗana ne?
Let's go. Let's go. Come on, let's go.
Ina ɗana kai ka sace this way. Ku ba ni ɗana. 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 Yana ina? Ina yake?
Sun tafi da shi.
Ina?
Sun tafi da shi.
Ina suka tafi?
Ni ne, ni ne, ni ne baba. Ni ne, ni ne, ni ne baba. Ni ne, ni ne, ni ne. Ni ne. Ni ne baba.
Yana ina? Ina yake to?
Waye?
Mu ne.
Ku su waye?
Police.
Eh? Police?
Yes.
Police? Lafiya?
A ba mun zo kawai mu ganka ne kan wata magana. Kuma sit down.
Zauna.
Alai Salim.
Ai, ban gane ku ba ai da farko. Wallahi.
Wato abin da ke faruwa akan abubuwan da suka faru kwanan baya. Akan wanda ya zo maka sharri, Alhaji Fatu ya zo ya sa aka kama ka, ya ce ka ɗauke masa mata, aka je kotu aka targima aka targima da kira ka fito da kai. To gaskiya ganin wannan abin ya faru kuma gashi ya zo ɗauke maka ɗanka wanda cikin nema muke yanzu. Yanzu shi Alhaji Fatu is on the run. Ya ɓuya sama da ƙasa mun nemi shi marasa, amma muna da cikin ƙoƙari sai mun samu shi.
Insha Allah.
Saboda haka mun zo mu faɗa maka ne cewa mu muna tare da kai. Kowane irin hali ake ciki muna goyon bayan ka, saboda mun duba mun gani wancan ma shari'a aka maka. Saboda haka shi yasa muka zo mu faɗa maka cewa kwantar da hankalinka, ka natsu, kuma wannan magana yaro za mu ci gaba da nema insha Allah sai mun samo shi.
Ba wani abu. Ni dan abin da dama yake damuna zancen wannan yaro. Kaga ita mahaifiyata a halin da take ciki daman can dai ba lafiya gare ta ba, to kuma wannan abin saboda san da take masa yawa abin ya sake abin nan.
A'a Alhaji, ka yi haƙuri. Saboda ka san duk mutumin da ya fara zuwa wajen 'yan sanda ya kawo ƙara, to shi ne yake da gaskiya. Sai daga baya mun zo mun yi bincike, to sai mu gane wanda yake da laifi a ciki. Amma ina fatan za ka yi haƙuri da abin da ya faru.
Ba wata matsala.
Na gode.
Eh, madalla.
Kwantar da hankali.
Na gode.
Eh, da mun zo mu faɗa maka ne cewa Allah kwantar da hankalinka. Ba wata matsala.
Na gode, na gode.
To mun gode. A kai ka maka. Ka zauna ka ba komai.
Na gode wallahi.
Kuma da abin da ake ci za ka ji labarin.
To shi kenan.
Eh, za mu ci gaba da nema.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Madalla.
Na gode wallahi. Na gode.
Kar ka damu, insha Allah zan tabbatar da cewa na yi aiki na haƙiƙa